Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana, a karon farko Pantami ya cicciki Tinubu a kan miliyoyin kuɗaɗen da ya ba wa 'yan bal, ya ƙyale zaƙwaƙuran masu ilimi, bai ba su ko sisi ba, ya ƙi kulawa da lamarinsu. Babbar magana, a halin yanzu mutane da yawa sun fito sun yi ca a kan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kan abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda ya karrama 'yan ƙwallon ƙafa ya ƙyale masu ilimi bai karrama su ba. Manyan malamai da dama sun fito sun yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan ya kira ga waɗannan masu ilimi akan ya musu kyauta mai muhimmanci. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji yadda manya-manyan malamai suka fito suka caccaki Tinubu akan wannan lamari, kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon ku saurara. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko mutane da yawa sun fito sun yi tsokaci ga shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika manyan malamai sun fito sun yi kira ga shi akan abin da ya wanda bai dace ba, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro kai ma na san cewa ka ci karo da labaran yadda Bola Ahmed Tinubu ya karrama waɗanda suka ci gasar ƙwallon ƙafa, inda ya ba su miliyoyin kuɗaɗe. Sai kuma wasu 'yan mata da suka ci nasarar lashe gasar Turanci, kamar yadda suka kifar da ƙasashe da yawa, amma a halin yanzu shugaban ƙasar Najeriya ɗin Bola Ahmed Tinubu bai kula da su ba, haka zalika bai yi musu wani abu ba. Hakan ne sa malamai da yawa suka fito suka yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya ɗin Bola Ahmed Tinubu akan ya fito ya karrama su kuma ya musu kyauta ta bajinta. Sheikh Isa Ali Pantami shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya ɗin da kuma Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya. A yanzu haka ga wannan cikakken bidiyo, ka tsaya ka saurara domin za ka ji wasu al'amura masu muhimmanci da ya kamata ka saurara. Muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Najeriya ta yaudare mu, ta hayince mu, ta ci amanar mu. Ta ɗibi kuɗin mu waɗanda haƙƙin mu 'yan Najeriya, ta ba wasu ƙattan banza, wasu mata da sunan wai an yi ƙwallon ƙafa sun yi winning. Wai da sunan an yi ƙwallon ƙafa sun samu nasara. Aka ɗibi kuɗi aka ba waɗannan matan. Kowace mace daga cikinsu sai da aka ba ta kuɗi naira miliyan 100 da kusan 50. Miliyan 100 da kusan 50. Sannan kuma an ka haɗa da gida an ka ba su. Al'ummar Najeriya suna cikin yunwa. Al'ummar Najeriya suna cikin talauci. Al'ummar Najeriya suna cikin fatara. Al'ummar Najeriya suna cikin rashin insecurity. Babu tsaro. Amma a ƙundume kuɗi kamar gadon su an ka yi a ba wasu, muna ji muna gani. A ba mata, wai bi sun kai, wai ƙwallo sun kai sun ka ci. Allah ka ɗebe ma ƙwallo albarka. Allah ka ɗebe ma ƙwallo albarka. Wallahi in dai muna da haƙƙi ba mu yahe ba. Allah ka isan muna, Allah ka isan muna. Ko kun yahe? To wallahi ba mu yahe ba. Ba ai daidai ba. Ba ai daidai ba abin da an kai tsakani da Allah. Ba ai daidai ba. Duk wanda ke bibiya a kwanakin ga za ku ga ana ta watsa wani bidiyo. An kama wasu aƙalla sun kai 150 ko fiye da haka nan, da maza da mata, banda sun kama su a yankin Zamfara. Ana azabtar da su, ana dukan su. Sun fito suna jawabai. Wata mata ta fito tana jawabi, ta ce saboda ruwan da ba su samu su sha, Fitsari suke yi, in fitsarin ya huce su maishe shi matsayin ruwan sha.
Dan Allah da Annabi, ku diba yanayin da muke ciki, ku diba ɗiyata, ku taimaka mana, ku taimaka mana, 'yan gidan Gardawa ne, ku diba ɗiyata wadda ta koma, ku taimaka mana don Allah da Annabi, ku taimaka. Haba Haruna, Haruna, ku diba ku gani.
Kai gwamma ya taimaka mana ya kwanciye mu.
Haruna, ku diba ku gani wadda ɗiyar ta koma ba ta da
Wanga mai kuku ya ka turowa, don Allah ya taimaka ya kwanciye mu.
Da Annabi, ku diba ku gani, ku diba halin da muke ciki. Haruna Asabe, ku diba ku gani, ku taimaka ma rayuwarmu. Ku taimaka mana don Allah da Annabi.
Muna son zaman lahiya.
Muna son zaman lahiya, kowa ya zauna lafiya, kowa ya
Yaro saboda wahala sai dai a bashi kuɗi ya sha. A taimaka ma rayuwar mu don Allah, don Annabi. Yaran mu sun wahala. Kowa ya ba mu samu wadda za mu yi wadda ita ce wanda a gidan Garda, don Allah dan Annabi, in ya gani ya ƙoƙari ya anshi lamba waya, don Allah ya kira mu, mu gane lamba ba kai wadda ita ce wadda za a gane wa, wadda za a bugowa rayuwar mu ta sai kowa na magana ban da muwa. Har yau mu samu lamba waya wadda ita
A wannan ƙasa ta Najeriya da aka kwashe kuɗi aka ba mata saboda su yi winning ɗin ƙwallo. A ce wajen miliyan 100 da wani abu. Miliyan 160. Amma ga 'yan Najeriya can riƙe da bandit. An kasa ceto rayukansu. Amma an zo ana masha'a wai an ci ƙwallo. Allah kai ya sake ba 'yan Najeriya nasarar ƙwallo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma a yanzu haka kana goyon bayan a karrama waɗannan 'yan mata da suka ci wannan nasarar. Haka zalika mutane da yawa sun yi matuƙar jin daɗi. Sai dai mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa muddin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai karrama waɗannan 'yan mata ba, to ba zai daina samun tsokaci da kuma martani ba akan wannan lamari. Kawai mutane da yawa sun bayyana cewa ƙara ya kira su ya martaba su kuma ya ba su abin da ya ba wa 'yan ƙwallon ƙafar da suka yi nasara. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan nan Najeriya dole sai ka tofa albarkacin bakinka akan wannan rahoto. Haka zalika kai ma na san cewa sai ka goyi baya akan Bola Ahmed Tinubu ya fito ya karrama waɗannan 'yan mata da suka ci wannan nasara. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo mai sauraro dangane da waɗannan rahotanni da ka saurara a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.